Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turkashi ziyarar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya kenan, Janar Darme Abdurrahmani Tchiani a jihar Tillabéri, wanda al'umma suka yi cincirindo suka fito suka yi da fifi domin tarbar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda kuke gani dai, al'umma na cincirin da miƙa masa hannu cikin annashuwa da kuzari da kuma murna tare da alfahari da kuma godiya ga Allah, domin Allah ya mallaka musu shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani, bawan Allah mai kishin musulunci da kuma addinin musulunci. Addu'o'i ne na musamman aka shafa tare da malamai. A yanzu haka dai, a yau muke 4 ga watan Oktoba, watan 10 kenan, shekara ta 2025. Al'umma dai a jihar Tillabéri sun tarbi shugaban ƙasar cikin annashuwa. A yau dai ya jira a jihar Tillaberin domin ganawa da al'ummar jihar da kuma ganawa da su tare da jajanta musu bisa ibtila'in da ke afkuwa, wanda wannan jiha dai, kamar yadda muka sani dai, jihar Tillabéri jiha ce wacce take fuskantar ƙalubale da dama kafin zuwan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya dai a jihar Tillaberin dai. Al'ummar yankin Karma, wani gari da ke dab da Tillabéri, sun tarbe shi hannu bibbiyu, sun fito sun yi da fifi kamar yadda kuke gani bisa waɗannan hotuna, inda ya jira ya dako domin amsa fitowar da suka yi domin su tarbe shi hannu bibbiyu tare da godiya ga Allah mai kowa mai komai. A yanzu haka dai lamari ya kai inda ya kai, wannan ziyara ce dai ta musamman kafa da kafa wacce shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya ya fito ya da fifi da kafafunsa cikin annashuwa da farin ciki domin tabbatar da yadar a wannan jiha mai albarka, jihar Tillabéri, wacce jiha ce dai kamar yadda muka sani take fuskantar ƙalubale da kuma barazana na 'yan ta'adda da kuma 'yan tada ƙayar baya, duba ga irin yankuna da bodoji da take tsakanin wannan jiha. Hakan take ƙara jawo wasu al'amura dai na afkuwa a cikin wannan jiha. To muna fata Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya kawo ƙarshen tashe-tashen hankulan da suke afkuwa suke wakana a faɗin wannan jiha mai albarka, ba ma iya jihar Tillabéri ba, jihohi da dama dai a jamhuriyar Nijar gaba ɗaya rankwatakwav, jihohi takwas. Muna fata Allah ya kawo ɗauki da kuma zaman lafiya mai ɗorewa ƙarƙashin jagorancin wannan mulki na Janar Darme Abdurrahman Tchiani, mulki na CNSP, mulki na ceton ƙasa, mulki mai adalci, mulki wanda yake son ci gaban ƙasa da kuma 'yan ƙasa, mulki wanda yake son ya ga an girka sabuwar jamhuriya ba tare da 'yan demokuraɗiyya ba, ba tare da turawan mulkin mallaka ba. To a yanzu haka dai masu sauraro, kamar yadda kuke gani, ziyara ce dai ta musamman wacce shugaban ƙasar a yau ya yi ta ƙafa da ƙafa, wanda a yanzu haka dai ma iya ce muku ku ci gaba da tarawa da rakawa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV domin saurarar dukkan ilahirin rankwace rahotanni da kuma labaran abubuwan da suka wanzu bayan da shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya Jandarme Abdurrahman Tchiani, wanda muke sa rai za mu kawo muku rahotannin al'amuran da suke kai suka komo, makasudin wannan ziyara da kuma abubuwan da aka tattauna da kuma yadda 'yan ƙasa suka nuna farin cikinsu da kuma fatan alkhairi ga wannan tafiya da kuma jagoranci na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Jandarme Abdurrahman Tchiani. Ala ayi halin dai, babu wani abu da ya kamata 'yan ƙasa su kasance face su kasance cikin addu'o'i da kuma fatan alkhairi bisa irin gwagwarmaya da kuma jajircewa da wannan gwamnati.
Mai albarka take yi da kuma ƙoƙari da take yi don ganin an samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jamhuriyar Nijar, wanda wannan dama shine makasudin kibar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda gwamnatin CNSP ta yi ikirarin cewar ba zaman lafiya da kwanciyar hankali, tilas ya zama su kifar da gwamnatin demokuraɗiyya, domin gwamnatin demokuraɗiyya na goyon bayan turawan mulkin mallaka. A don haka aka yi fatali da gwamnatin 'yan demokuraɗiyya, wanda a yanzu haka dai ake ta yamutsa tsitsi tare da yamutsa hazo. 'Yan demokuraɗiyya dai ba su ji daɗin wannan tafiya ba. Tuni dai al'umma 'yan gwagwarmaya da dama suka fito suke kama ma wannan gwamnati, cikin masu gwagwarmaya ka'in da na'in, ba dare ba rana, kuma ba a biyan su ko sisi kwabo, suke jihadi, jihadi domin Allah, domin ƙasarsu. Akwai Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, wanda shine ɗaya daga cikin jagorori kuma shugaba ne ban tafiya a cikin wannan gwagwarmaya. Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, kamar yadda al'umma muka sani. Haka zalika akwai Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, shi ma dai na ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya masu kawo goyon bayansu da kuma jihadi domin tabbatar da ci gaba ya wanzu a faɗin jamhuriyar Nijar. Irin su Malam Hassan Kadiri, su ma dai suna ƙoƙarinsu. Akwai su da dama dai wanda ba za su lissafu ba, gwagwarmaya ba dare ba rana a cikin wannan tafiya ta tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a faɗin jamhuriyar Nijar. Haka zalika cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, kamar yadda muka sani, akwai su suma dai da dama wanda suke kawo gudunmawarsu domin ganin jamhuriyar Nijar ta ci gaba, ta kuma tsaya da kafafunta, ta tabbatar da 'yancin kai ya tabbatu a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin. To wayannan 'yan gwagwarmaya dai a namu ɓangaren mu ne musu fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya saka musu da mafificin alkhairi ya kuma taimake su akan dukkan al'amuransu na yau da kullum, domin gwagwarmaya suke baji ba gani domin ƙasarsu, ba wai dan Janar Darme Abdulrahman Tchiani ba, a sai dan ƙasarsu da kuma abin da zai je zo a nan gaba yayin da 'ya'ya da jikoki suka taso, ba wai don kuɗi suke ba kamar yadda 'yan demokuraɗiyya ke yi. To wannan abin alfahari ne, abin aiba musu ne, abin a jinjina musu. To Ilahu Jalla mai duka muke fata kuma muke roƙo da ya ci gaba da kama musu wajen ganin sun ci gaba da wayar da kan al'umma kan wannan al'amari na tafiyar samar da ci gaba mai ɗorewa a faɗin jamhuriyar Nijar. Ilahu Jalla mai duka ka dafa musu, ka taimake su, ka kuma saka musu da mafificin alkhairi. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko na hoto da kuke ɗauke da shi a yanzu haka dangance da wannan ziyara ta musamman ta ƙafa da ƙafa wacce shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya ya kai a jihar Tillabéri. Haka zalika ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku irin rahotannin da suka wanzu a cikin wannan ziyara ta ƙafa da ƙafa wacce shugaban ƙasar ya kai a jihar Tillabéri. Da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinku cikin wannan tasha ta mai albarka. Da haka zan ce sai mun ji daga gare ku daga tashar Hausar mu TV.